Ɗan sanaben masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne. Ba zai dinga koyi da kyawun ayyuka ba, idan ramuwa ce ba zai canzo nufi ba. Laifi ba zai zarce wani katon tudu ba, ba wai don a fifita ƴaƴaye kawai ba. Shi dai ɗa na kowa ne, ba ni na faɗi ba, da ni na faɗa da ba zan kai ma gaci ba. A kyautata rayuwa ba halin gudu ba, idan baka iya ba ka ce kai baka iya ba. Sanabe salo ne da ba.
To ke baki san ma a wane local government ɗin hayin malam ɗin take ba?
Wallahi ban sani ba.
To kin ga dole za a sha wahala kafin a gano ƙauyen da ke nema. Tunda ƙauyen ya haɗa wurare da ya dama.
Ku kun yi gabar, shi ya yamma. Yanzu nan na baro shi a bakin kogi, yana nan ana jiran jirgi kwale-kwale za a yi masa lodi, zai haura zai.
Aladu yana ina, baba?
Kai ka gan shi ne, baba?
Ido da ido kuwa.
Ai kawai mu je mu afka masa.
Yanzu nan ka gani?
Kai ku zo mu je a can zamu, wallahi a can zamu danna kansa a ruwa. Ba za a ƙara jin labarin.
Allah kiyaye. Wani ga adda, wani ga taɓarya.
Allah taimake ka.
Malima.
Allah taimake ka.
Ya na ganka a hargitse ne yau?
Yo ai dole ne ka ganni a hargitse.
To me faru haka?
Ranka daɗe.
Eh.
Ka ga yaron nan ɗan Sanabe. Yaron nan ɗan Sanabe ka. Ka ga ta dalilin yaron nan ɗan Sanabe fa yasa ƴata ta faɗa rijiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuma a dalilin sa ka ga yanzu ko bacci ban na iya yi. Ina kwance da daddare in na ji motsin yarinyar nan sai na yi maza ni ma na fito. Saboda ina gudun kar ta je ta sake afka cikin rijiyar.
To yanzu Malam Liman, wannan abu ya faru a gidanka, ba za ka zo ka gaya min ba, shikenan sai dai mu ji wai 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 a gari. Haba Malam Liman, me amfanin zama da muke da kai a fada? Haba Malam Liman.
To ainihin mun ɗauka za ka san abin da ake gudanarwa a cikin gari.
Ta yaya zan sani?
Alaikum salam.
Malam Abashi?
Ranka daɗe.
Malam Abashi?
Ranka daɗe.
Barka da shigowa.
Lafiya.
Ya ƙoƙari?
Lafiya ƙalau.
To wai me ya faru ne? Malam Liman a hargitse, kai kuma ka zo fuska a mutuke, me ya faru?
Wato ranka daɗe, ina cikin matsala.
Subhanallah. To faɗa duk matsalar da ke faruwa da kai ka gaya mai. Ni yanzu ma yanzu Malam Liman ya muke magana da shi, muna so mu warware wata matsala.
Ranka daɗe.
Na'am.
Wannan yaro ɗan Sanabe.
Shi kenan an kuma. An kuma.
Ban gane an kuma ba.
Ai wannan shi ne ka zo ka tarar mu da ni da ranka daɗe muna tattauna akan matsalolinsa. Ɗan Sanabe.
Me ya maka shi ɗan Sanabe ɗin?
Salisu ɗan gidan marigayi mai jakai ya zama mana annoba a nan gari.
Yanzu Malam Liman.
Ranka daɗe.
A bashe?
Ranka daɗe.
Ana wannan iya shegen da aika-aika a garin nan. Ba za ku zo ku gaya min ba?
Ke daɗe.
Tsoron shi kuke ji?
To ai mun ɗauka mu ai ka san abin da ake ciki.
Ta yaya za in sani?
Mu da ni da na ga yaron nan maraya ne.
Wani irin maraya? Shi kenan maraya ba za a mai faɗa ba? Idan bai da iyaye mu ma iyayensa ne. Sai ku zo ku gaya min ku ga yadda za a yi da shi. Wannan ai ba daidai ba ne.
Ranka daɗe.
Allah ba shi ina jin ka.
Yaron nan ya hure wa ‘yata kunne. Saura mako 3 in ɗaura aurenta.
Shi ita kake gaya min za a ɗaura aurenta da Alhaji Mamudu ko? Kuma shi ne ba ta kula kowa sai shi.
Amma saboda shi ɗan Sanabe ya hure mata kunne. Yanzu Alhaji ya zo ya ce lalle lalle abin da ya bani sai na dawo masa da shi.
Abin da za a yi.
To ranka daɗe.
Ku tafi.
To.
Idan Allah ya kai mu gobe.
To.
Ko kuma da yamma. Zan sa san kiraje duk inda yake.
To.
Ya nemo min shi.
To shi to.
Idan ya zo wannan fada.
To ranka ya daɗe.
Ya gaya man hujja ko dalilin da yasa ake wannan aika a wannan garin.
Shikenan ranka ya daɗe.
Wannan ba ci gaba ne.
Shikenan.
A wannan garin namu za mu nan lalata?
Gaskiya ne.
Allah huci zuciya. Allah huci zuciyarka.
Shikenan, nagode. Salisu.
Allah ya taimake ka.
Ya aka yi haka? Mutanen gari sun kawo man ƙaranka. Suna cewa duk ka hure ma 'ya'yansu kunni, ka hana su aure. Me gaskiyar magana?
Gaskiya ne ranka ya daɗe. Abin da suka faɗa gaskiya ne. Kaf ɗan matan da suke cikin garin nan, kowa ni take so. Matuƙar kuma ina cikin garin nan, babu yarinyar da za ta yi aure.
Ɗan Shema Malina ne kai?
Kudin ubanka.
Gyara. Kada rabu da ni, rabu da ni, ya haƙuri. Ya haƙuri gyara.
Kafin ruwa kyau ne.
Gyara.
Ranka daɗe.
Mala bashe.
Wallahi in ba dan a gaban ka ba ne. Wannan yaron in na tashi sai na shike shi ranka
Ayi haƙuri, ayi haƙuri. Ba za a yi haka ba tunda aka kawo shi wurina, ai sai ku jira mu ji, ba zai rasa wani uzurin da zai faɗa ba.
Gaskiya ne.
Ta muke saurare.
Wato ranka ya daɗe, abin da yake faruwa shine.
Gyara.
Yawwa, Audu. Hadi. Yaya.
Kawo.
Yawwa. To ku zo mana. Ai ma'aikata ne. Ai,
An sha fama fa.
A ba su wannan?
To ga nan.
Aje a
A dan wannan.
Ya gobe za a dawo?
Eh, insha Allah.
Eh,
Gobe amma ba kara wancan gona ce.
Eh. Zai kira ku shi Audu, ai zai kira ku.
Zan kira ku. Zan shigo garin yanzu.
Masha Allah.
Yawwa. Gyara. Shekaran nan fa gona fa ina mai tabbatar ma ka fatanin garin nan ba wanda ita ki sa'a da kataka.
Ai bana kam alhamdulillah.
An fa zazzaga aiki.
Wayo wayo. Kaga bara abinda na samu na ɗaura dami nawa ne a gonan nan?
310.
To duk abinda na ɗaura bana dai kam abinda zan ɗaura sai ya fa haka.
Allah ya
In gaya maka. A'a. Salisu Sanabi. Kana lafiya?
Lafiya lau Alhaji. Na je gida wallahi Alhaji neman ka ban same ka ba, aka ce min ka taho gona. Kuma abin yana da muhimmanci, shi yasa na ce ya kamata in biyo ka har gona.
Ka gani, wato mutane tana nan dai. Mutane ba sa gane yadda rayuwa take.
Ba sa fahimta.
Wallahi idan mutum mai lura ne da natsuwa, tun yana yaro yake gane sana'a da tafi dacewa da shi.
Kuma i hau kai i zauna.
Yawwa.
Yanzu kai da ka zo da kuɗi ba jininka ne a haka ba.
To amma yanzu ka ga yaron nan kullum kullum duk inda zaka ganshi sai ka ganshi da yan takardu a hannu, inda ka san wani mai sai da alawar ɗinya ko kuma balangu.
Balangu irin masu manyan darukan.
Eh, to amma yanzu da zaka ce masa ga sana'ar da ta karɓe shi. Yanzu kai ko alawar ɗinyan nan ko balangun nan ka riƙa zagaya kasuwanni kasuwanni. Salisu bai fi wannan yawon banza da kake fa saboda Allah annabi.
Ga tumaki nan suna cin abu su kasa.
Zuwa ne ka taimake ni.
In taimake ka in maka ne.
Wato Alhaji, samista ɗin mu ce ta zo. Kuma ni ba ni da kuɗi shine na zo ka taimaka mu.
Ka da
Karuwa ka ce? Zan baka kuɗi ka je ka kai mata?
Kai.
Me ce?
Kai.
Ita wannan ita
Kai da Allah ya sa wannan samastar mun haɗu da ita, wallahi da tuni mun ƙwace ta mun ba alaji.
samusa din
Kai ɗin wa, kai ɗin banza. Samastar
ita dan uwarta ma ta san tana son kuɗin ma ba za ta Za ta tsaya jikinka.
Shine ai, ga inda ya dace.
Samu Ta samu sa.
Me za ta mora nan?
Samistan nan fa ba fa mace bace.
Wace ce? Aljana ce? Aljana kake nema yanzu?
Samistan nan fa karatu ne na boko da ake zuwa birni ake yi. Ba mace bace kuma ba wai mutum bane, shine nazo ka tallafe ni ka taimaka min. Zan je na biya kuɗin.
Samun guri da ka sinima. Kuɗi! Kai mu za kaya ina kaga alamun za a ɗau kuɗi haka sakitan a ɗauka a ba mutum. Gyara.
Kai. Salisu, ka ganni nan? Sanin kanka ne. Sarai! Mata na ɗai mata na uku.
Ras.
‘Ya'yana sun kai 34 amma cikinsu kaf kowanne cikinsu kota ya
Kuma duk wanda ka je ka kalla za ka gan shi ɗan kwajaja da tumbinsa ya ƙiba.
Babu wanda bai murmuri ya fi ka lafiya.
Kai ma da a ce za ka tsaya ka ɗauki ƙota, wallahi ya fi maka yawo da wannan takardun.
Abin da nake so Alhaji, ka taimaka min, so nake na zama zakaran gwajin dafi a cikin ƙauyen nan domin zan kawo wani ci gaba a cikin karkarar nan tamu.
Hey, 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 hey. Kai yanzu a ɗauri kashi ko a ɓata igiya. Wa zai tsunzurutun kuɗi ibaka? Wannan ai daidai ike da dala'ila a hannun ba ma guje. I karanta ko iyar. Za ka zo nan kaga alamun a nan gurin kaga wasan da za ka zo kai mana wata yaudarar banza da wofi?
Yahuda kai
Alhaji, a taimake ni.
To bari ka ji. Ni fa dan ɗauki kuɗi in baka, wallahi gari in sai buhun taki. Allah. Yanzu buhun taki ɗaya idan ka watsa shi a gona Audu, akai mako ɗaya biyu Ka zo ka kalli gonan nan wallahi ka ji farin ciki ya ke turanka.
za fa a sha kallo. Kuma kai
amma kai a baka kuɗi yanzu ka je ka kai mu waccan. Kai!
Wallahi Alhaji, karatun nan yana da matuƙar muhimmanci a taimaki rayuwata.
Kan mu karatu kai har da diwani garan.
Dan Allah dan Allah
Kai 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 kai, ba za a taimaka ba. Ba za a taimaka ba. Da taimakonka da dala'ila a hannun ba ma guje da abu ɗaya ne.
Shi dai ɗa na kowa ne, ba ni na faɗi ba.
Da taimakonka da dala'ila a hannun ba ma guje da abu ɗaya ne.
Ma gaci ba a kyautata rayuwa ba halin gudu ba. Idan baka iya ba ka ce kai baka iya ba. Sanabe salo ne da ba duka ɗan adam ba.
Alhaji.
Muna lafiya? Lafiya? Na gajiya.
Ya gida.
Lafiya. Kwana biyu.
Masha Allah, wallahi alhamdulillah Alhaji.
Sannu fa.
Wallahi Masha Allah.
Adalla sannu. Nan kuɗin satin ne?
Eh, kuɗin sati ne to, amma an cire na gyaran da kace a cire.
Lodin ina za ku yi yau?
Eh to, yau dai da muna tunanin akwai kayan da za mu kai uke ne. To amma idan hakan bai yiwu ba, akwai kayan da zan ɗauka in kai Sokoto.
Ku caje su caji mai kyau, saboda kaga matsalar da ake fama da ita ta gyaran nan. Yau ku je da Allah a caje su.
Insha Allah komai zai daidai in Allah.
To madalla madalla, Allah tsare.
Amma Amma godiya nake.
Allah tsare. To Allah ubangiji ya tsare.
Na gode Alhaji.
Wa alaikum assalam. To ya aka yi lafiya?
Alhaji, na zo a taimaka mini, so nake in ci gaba da karatuna amma abin ya kakare.
Wai kai ba za ka iya haƙura da wannan karatun ba? Ba ka da aikin yi sai karatu? Kullum ba ka da aikin yi sai karatu? Wai mu karatun muka yi?
Eh to Alhaji, gani ne kana da halin da za ka iya taimaka min. Shi ne dalilin da ya sa na zo na ce ka taimaka min in je in ci gaba da karatuna a cikin birni.
Kuɗina ba na karatu ba ne, tattala su nake su yi kauri in tafi Kwatano. Kwatano zan tafi in ƙaro mota. In so kake in haɗa ka da direba ka zama yaron motarsa zan iya taimaka maka. In ba haka ba, ba abin da zan iya yi maka.
Yanzu shikenan Alhaji, babu abin da zan samu?
Zancen kake so.
Shikenan Alhaji, sai an jima.
To yanzu in banda abin Salisu, kai da kake da hidimar biki a gabanka, Alhaji, me ya kai ka ya ɗebo jiki ya zo ya ce ka bashi kuɗi?
Ni ma dai abin da na gani kenan. Yau kwana 25 da rasuwar matata Harira, amma har yanzu ka ga ban samu na cike gurbi ba. Ka san ana matsalar kuɗi. Ka ga a shekarar da baye ta rasu, da yake akwai kuɗi a lokacin, ana ta hada-hadar kuɗi. Ta rasu da kwana 3 na sa aka yi min cikiyar bazawara, shine na auro Asabe. Ka ji yanzu ina ta hada-hadar aure na, shine zai zo wajena neman taimako, wai zai yi karatu. Wannan yaron duk yanda fa aka yi ya samu taɓin hankali.
Gaskiya dai da alama Alhaji. To Alhaji, ne yanzu zan koma.
To Allah ubangiji ya kiyaye. Allah ubangiji ya kiyaye. Madalla, madalla, na barka lafiya.
Sannan kuma ranka ya daɗe, shi ma Malam Abashi mun taɓa yin haka da shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Wane ne? Salisu.
Ina wuni?
Lafiya kalau.
Wuni lafiya.
Lafiya lau.
Madalla.
Masha Allah. Kai ne kake tafe?
Wallahi.
Sannu zuwa.
Wato baba, wani taimako na zo da shi Amin.
Taimako? To, Allah sa zan iya.
Dama baba zuwa ne a taimaka min akan karatuna.
To.
Ina so zan ci gaba da karatuna. Amma abin ya kakare mu. Ba ni da 'yan kuɗaɗen da zan ci gaba da karatun. Shi ne na zo a taimaka min.
To, an sanabe Allah ya hana ƙarya. Don kuɗi ina da kuɗi. Amma ka san yanzu kaka ne. Mun ɗebi amfanin gonanmu mun je mun sayar. Amma a gaskiya ba zan iya baka kuɗi ka je kai karatun boko ba. Da dai ka ce mun karatun allo ne, to da shi ne wannan malam yana nan yana zuwa, idan ya zo sai mu haɗa ku da shi ku tafi can inda yake zama yake koyar da ɗalibansa. To wannan ne shine nake tunanin zan iya baka, amma karatun boko ba ni ba.
Yanzu dai baba ba za a iya taimaka min ba kenan.
Ba zan iya ba, faɗi ƙara.
To, shi kenan. Na gode.
Madalla.
Sai an jima.
Yawwa. Sha sha sha. Wai karatun boko. Kai ka ji shi.
Ranka ya daɗe, wannan shine dalili. Na bi duk wanda ke da hali a cikin garin nan domin ya taimaka min in tafi birni in ci gaba da karatuna. Kowa ya biris da ni, ya watsi da ni. Shine ni kuma na ci alwashin duk yarinyar da take cikin garin nan sai na hure mata kunne ta kangare, ko za su gane su dawo kan hanyar abin da nake nema domin na ci gaba da karatuna a cikin birni.
Gaskiya ne, in an bi ta ɓarawo to a bi ta mabi sau. Ya kamata a nemo Salisu mafita. Wannan magana na shi babba ce. Ya kamata a kuɗi kuɗi a bashi kuɗin da zai bar garin.
Na Allah taimake ka. Shi karatun nan gaba ɗayansa nawa yake? Duk inda na sai da ‘'yan buhunan masara ta. Karatun nasa guda nawa ne? Ni na tsaya, ni Alhaji Mamuda zan ɗauki nauyin karatunsa, ya kama hanya mu da ibar mana garin.
Gyara.
In dai zai bar mana garin nan. Wallahi karatun nan ni na ɗauka nauyin.
Kai dama me yi ne? Wannan magana ta zauna. Dama Alhaji me yi ne. Kuma ka sa a ranka za ka yi. Allah ya bada lada. Yaro sai a shirya fa sosai. Za ka kama gabanka.
ABCD ta nawa ce gaba ɗaya mun kuɗin.
A sanarwa 'yan gari ko a shawarce su lalle mu ma mu haɗa gudunmuwa domin a ba wannan yaro zai tafi karatun.
In Allah ya da mun samu matsaya a wannan. Abin da Alhaji Mamuda ya yi haka ake so masu hannu da shi musu. Allah saka da alheri. Amma duk da haka Malam Abashi ya kawo hujja mai kyau. Ya kamata kowa ya kawo nashi gudunmuwa a ba bawan Allah ne.
Kuwa jama'a, mai gari ya gaishe, ya kuma ya gaishe, ya ce a gaya muku, yau Salisu ɗan Sanabe zai har haɗa komatsansa ya bar gari, saboda haka ana buƙatar kowa da kowa ya kawo gudunmawarsa. Ya kuwa jama'ar gari, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku, ya ce a gaya muku yau sai ranar da Salisu ɗan Sanabe zai har haɗa kayansa ya bar gari ya tafi birni makaranta. Ana buƙatar kowa da kowa ya bada gudunmawarsa. Ya kuwa jama'ar gari, mai gari ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. Ya ce a gaya muku yau sai ranar da Salisu ɗan Sanabe zai tattara kayansa ya tafi birni makaranta. Mai gari ya ce a gaya wa kowa da kowa domin kowa ya ba da tasa.
Ka sha gaya muku jama'a, mai gari ya gaishe, ya kuma ya gaishe, ya ce a gaya muku, yau sai ranar da Salisu ɗan Sanabe zai haɗa kayansa ya tafi zuwa birni makaranta.
Ɗan sanaben masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne.
Jammala, ashe saurayinki zai koma birni ya ci gaba da karatu?
To ke wa ya faɗa miki?
Au, ke duk shelar da mai gari ya sa aka yi za a haɗa mishi kuɗi ya koma birni ya karatu, ke biki ji ba?
Haba Asiya.
Allah da gaske nake.
Asiya, akwai matsala.
Matsalar me?
Idan ɗan Sanabe ya bar garin nan, na san kafin ya dawo an mun aure. Wannan wata maƙarƙashiya ce kawai don a raba ni da shi.
Ba fa ke kaɗai kike son ɗan Sanabe a garin nan ba, su kuma 'yan matan da suke son sa ya za su yi kenan?
Ban san me za su ce ba, amma ruwan da ya dake ka shine ruwa.
To, haka ne, Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Ba zan yi saurin yanke ƙauna ba, har sai na haɗu da shi na ji ta bakinsa.
To shi kenan, ba matsala.
Sadiqa, kin samu labarin ɗan Sanabe zai koma birni kuwa?
Yar bakin ciki, na samu labari mana. To dan zai koma birni shine me? Sai aka ce miki mun rabu kenan?
Ba haka nake nufi ba. Ina jiya miki ne kar ya koma birni ya haɗu da 'ya'yan masu kuɗi ya ƙyale ya manta da ke.
Don Allah ka ji, an gaya miki ni ba ni da kyau ne?
Kina da kyau mana, amma ai baki karatun boko ba.
To dan ban yi karatun boko ba shine me? Ai shi so baya ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan duk da ke lissafawa. Ko da yake ma, me yasa nake ɓata lokaci na nake yin wannan maganar da ke? Bari idan kin isa tsaiwa da saurayi, sai mu yi wannan maganar da.
Yawwa, sannu ko mala?
Yawa, barka dai.
Yawwa.
Ina za ka kai ka?
Yawwa, da Allah ina so a kai ni wani ƙauye nan, washi hayin malam. Amma da mun je garin, mun fi so da Allah na fi so ka sauke ni a bakin hanya, a bakin gari.
To 200 muke ɗauka.
To ba matsala.
Ba mu tafi.
Mu yi kwana mu tafi.
Ki bi umarnin iyayenki, ki bi wanda suka zaɓa miki a matsayin mijinki. Wannan ita ce ranar ƙarshe ta alaƙata da ni da ke.
Ashe daman yaudara ta kake yi da abubuwan da garin ka faɗa mu, ashe duk ƙarya kake yi.
Na yi tafiya wacce ban yi sauri ba, na yi ɗagama ashe ban yi nisa ba. Fanni na so ba za na kasa karko ba, ina za na je domin na samu ɗan sauƙi. Ban masoyi shi sanabe yake yi, ya saka mutanen gari duka kana kayi. Ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne, ɗan sanabe ne,